Bambancin tsakanin yan akida da yan Tijaniya, kuma menene bambancin tsakanin yan khawarij da yan Ahlus sunna?
Yan menene?
Yan khawarij da yan wahabiyawa da kuma yan akida da yan Tijaniya.
Khawarij da wahabiyawa abu ɗaya ne.
A'a malam, kai wa kanka adalci, kai mana adalci.
In yi maka adalci da ai ni yanzu ai abin da na ta faɗa, ai in na faɗa sai ka ce to kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
Wahabiyawa In kuntum sadiqin, haka ne.
Yawwa, abin da yasa na ce maka da wahabiyawa da kawarijawa abu ɗaya ne, ai yanzu na karanto maka, yanzu zan tambaye ka. Ina haɗa ka da Allah da kai imani da shi, da annabin da kai imani da shi. Sifan nan ta ɗangala wando, cika gemu, kafirta musulmi, kashe musulmi, a cikin wahabiyawa ake samu ko a cikin yan ɗariƙa? Saboda Allah na tambaye ka.
Aiwa, duk saboda Allah ka tambaye, yawwa, saboda Allah ka tambaye ni ba, duk wani wahabiyan da ya sifantu da wannan siffa ya zama khawarij.
To amma me yasa ba a samu wani dan wani tafarki daban musulmi da yake sifanta da wannan sifan ya fita daga, misali kaman ka ce ga Batijjani ya sifanta da wannan sifan ya zamanto ba kawariji, ko dan Shi'a ya sifanta da wannan sifan ya fita daga Shi'a ya zamanto ba kawariji, sai dai a dinga samu daga Wahabiyya su sifanta da wannan sai ku ce musu kawarijawa. Me yasa ba a samu a kowane ɓangare sai a ɓangaren Wahabiyya?
To ai dama yadda da na ga maka, Tijaniyan ba su riƙe addini da zafi zafi ba yadda yan Ahlus sunna suka riƙe addini.
To ai kuma manzo Allah ya faɗa, yanzu na jawo maka hadisin manzo Allah ya ce kaga shine yanzu kaga maganan manzo Allah, mu'jizar annabi ta tabbata kenan, cewa in ka riƙe addini da bala'in zafi to addini zai kifa ka.
Naji.
To kaga yanzu ma'ana ya kifa su daga cikin wabiyanci kenan, ya canza musu riga suka zamanto kawarijawa.
Yanzu tambayan da kai, in ka kana suka ce su ɗaya ne, ai Sheikh Jafar ka san babu iyaka wanda suka yi da Muhammad Yusuf muqabala, almajirinsa ne, amma ka san sun yi sosai da Muhammad Yusuf.
Oh yau ka tabbatar almajirinsa ne?
Almajirinsa ne a lokacin muna Maiduguri ma ai.
To amma yanzu, to amma me ra'ayinka? Me ra'ayinka akan bidiyon Malam Jafar da na sa, wanda Malam Jafar yake maganan cewa wannan ƙasar namu ta ruɗe, babu abin da zai gyara ta sai dai shari'a, tsammanin ka soja zai gyara, tsammanin ka demokaradiyya za ta gyara, babu ran da ƙasar nan za ta gyaru sai dai a fito a yaƙi, a yi jihadi.
A
Wannan yana da bambanci da fikiran Boko Haram?
Bashi malam kana suka rubutar da ni a cikin kai.
A ba rifta ka nake ba, tambaya ce ai, tambaya ce, kai haƙuri, ai ba riftawa ba.
A'a, ka san Sheikh Jafar Sheikh Jafar Sheikh Jafar ma Sheikh Jafar malami ne.
Ka san bari ka ji bambanci na da kai, ka gani yanzu ya haƙuri minti ɗaya, tsaya ka ji mana.
Sheikh Jafar ba masumi ba ne.
Ya haƙuri, na yadda ba masumi ba ne, ba masumi, dama ni ma ban ce maka masumi ba ne.
Ka fahimce ni? Mhm.
Tsaya ka ji abin da nake so nuna maka, abin da nake so lokacin da za ka yi magana kar ka dubi ni wai ɗan ɗariƙa ne ina magana kan na ba ɗan ɗariƙa dama a kaina, kar kuma ka dubi cewa za ka dubi maslahan addini da kuma musulmai, Allah da manzon Allah su zamanto a gaban ka tukunna.
Mhm. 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 Mhm.
Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ka duba maslahan Allah da manzon Allah.
Haka ne.
Wannan maganar ta Malam Jafar me bambancin ta da ta su Boko Haram? Cewan babu abin da zai gyara ƙasar nan, tsammanin ka soja zai gyara, demokaradiyya za ta gyara, ba abin da zai gyara sai dai a fito a yaƙi. Wannan yana da bambanci da maganar su Muhammad Yusuf?
Ai yana kama da su. Yana kama da maganarsa.
To shikenan, masha Allah. To akwai tambayar?
Eh, amma